Gaskiyar magana, duk wanda ka ji yana irin wannan magana, ina tabbatar maka da cewa da za a je gidan shi ma, shi kan shi mai magana, a yi ƙuri'a, to ina tabbatar maka da iyalan shi ma suna buƙatar shi kan shi mai magana a canza shi. Saboda ita Najeriya mutane ne ke mata wata ɗauka, amma ta wuce da inda kowa ke tunani. Ni dai da wayona ban taɓa ganin shugaban ƙasa ba wanda yake tsaye yake ƙoƙarin ya ɗora ƙasar bisa turba mai mahimmanci, wadda ba mu ba har jikokin ma insha Allah za su ji daɗinta, irin Alhaji Ahmad Bola Tinubu. Yaushe muna sauraron irin waɗannan maganganun, kuma abin da na tabbatas ni a mahangata ta siyasa a matsayina na yaro matashi, na ga shugabanci da dama a 'yan shekaruna. So gaskiyar magana, duk wanda ka ji yana irin wannan magana, ina tabbatar maka da cewa da za a je gidan shi ma, shi kan shi mai magana, a yi ƙuri'a, to ina tabbatar maka da iyalan shi ma suna buƙatar shi kan shi mai magana a canza shi. Saboda ita Najeriya mutane ne ke mata wata ɗauka, amma ta wuce da inda kowa ke tunani. Ni dai da wayona ban taɓa ganin shugaban ƙasa ba wanda yake tsaye yake ƙoƙarin ya ɗora ƙasar bisa turba mai mahimmanci, wadda ba mu ba har jikokin ma insha Allah za su ji daɗinta, irin Alhaji Ahmad Bola Tinubu ja gaba. So amma 'yan arewa suna da wani tunani wanda kusan sai wanda Allah ya sare mu zai tsaya nazari ya gano tunanin da muke da shi, wata sa'a ba mai bullewa bane ba. In aka ce wannan naka ne, ba wai shi ke nuna cewa ba naka bai kuskure. Wanda aka ce ba naka bane, ba shi ke nuna cewa shi kuma ba zai yi daidai ba. Saboda haka an yi shugabanci, kujerar ma da shi shugaban ƙasa ya gada, mu 'yan arewa mun shan wahala kan wancan kujerai, saboda an sha wuya sosai a gwamnatin baya. Kuma bawan Allah nan bai mana alƙawulla ba ya ƙarya ko makamancin haka. Yana ƙoƙari da za a yi ƙasar ta zama ƙasa mai zaman kanta. Amma za ka ji mutane waɗanda suke son a yi da su suna hitowa. Sai yasa na ce maka ko da gidan shi ka je mai hidin wannan magana, to sai ka tabbata iyalan shi suna so a canza shi. A magana ta farko, duk wanda ka ji yana cewa gwamnatin Asiwaju kaza kaza, APC kaza, to dan ba a yi da shi ne. Inda ana yi da shi, to ina tabbatar maka da cewa zaka ga shi ne da first person da zai fara hidin alkhairanta. To ni tun na fahimci haka, sai na ga cewa to ba wani dalilin ma da zan zo in wata jam'iyya wadda ba APC ba. Dama ni ɗan ɗanta ne, mun daɗe cikinta, mun ji daɗi, mun sha wahala, ba abin da muke ba. Amma a yanzu tahiyar da ake tahiya ce ta gyara. Gwamnoninmu duka na arewacin Najeriya su duk makahi ne da ba san cewa gwamnatin APC na da matsala ba suke bibiyar ta? Ko duk gwamnonin ba su rantsuwa da Alkur'ani ba, ba su san za su yi adalci kai amin? Duk wasu yi, amma suka yadda za su bi wannan bawan Allah saboda su sun ga alkhairin da mu ba mu gani ba, saboda ba muke shugabancin ba. Shi shugabanci sai mutum ya sauka zai baka labarin gaskiya abin da ya gani. Amma yanzu da yana sama, kamar wani rihin asirin ku ne, shugaba ko gwamnan shi bai ga muku bala'in da yake gani ba, ko shugaban kasa bai ga muku masifar da yake gani kullum ba. Ina tabbatar maka da cewa ina da majiya mai ƙarfi, majiya ta gaske. Shugaban ƙasar Najeriya ko bacin kirki bai yi kan yadda Najeriya take da al'ummar Najeriya. Kuma insha Allahu babu wata jam'iyya a Najeriya wadda za ta iya kada APC, babu ita. Duk jam'iyyun babu wata jam'iyya wadda ke da shiri ma. Saboda kaga in ma mutum ya ɓata lokacin shi a banza, kamar zaɓen 2023, akwai ɗan takarar da ya tsaya ɗan arewa mai cewa na kishin arewa, ya ɗauko jam'iyyar shi shi kaɗai, a ga mai ɓata ƙuri'a za a yi, ya ce a je a zaɓa. Kuma da gasken mun gani an ɓata ƙuri'a. Yanzu haka ya je ya ɗebo wani wanda suka yi mata Bawa Balewa da su Sardauna kisan wulaƙanci, ya suna nan duk muna gani. Amma duka suna yi ne don su kare muradunsu da manuhohinsu. Amma ni kaga yanzu ɗan jam'iyyar APC ne, ina tabbatar maka da cewa ban zuwa gidan wani ko ofishin wani. Ina yin siyasa ne ra'ayina, kuma ina da magoya baya, ina da ƙungiyoyin da nake ƙarƙashin su.